Hukumar samar da magunguna da kayan asibitoci na faɗin jihar Yobe, wato Yobe State Drugs and Medical Consumable Management Agency, YODMA, a ƙarƙashin jagorancin babban sakatarensa Pharmacist Abdulaziz Garba Muhammad, yana jinjinawa mai girma gwamnan jihar Yobe a ƙarƙashin jagorancin mai girma Honorable Mai Mala Buni bisa samar da wannan ma'aikata don samar da magunguna da kayan aiki masu inganci da kuma masu nagarta. Kana shugaban hukumar na sake jinjinawa kwamishinan kiwon lafiya, wato Yobe State Ministry of Health, a ƙarƙashin jagorancin haziki masanin makamar aiki, ina za ka aiki, me kake aiki, Dr. Muhammad Lawan Gana. Kana shugaban hukumar na zagayawa don ganin ido don tabbatar da kowane sassa da reshe da suke da shi akwai wadatattun magani da kuma ingantaccen magani domin sauƙaƙawa al'umman faɗin jihar Yobe. Kana shugaban hukumar na zaburar da ɗaukakin al'umma wajen jan hankalin al'umma da su tabbatar da suna siyan magani a kowane sassa da kuma sashi da suke da shi domin sauƙaƙawa al'umman jihar da kuma ba su magani mai inganci. Kana shugaban hukumar na tabbatarwa al'umman jihar Yobe da kuma sauƙin da wannan hukuma da gwamnatin ta samar wajen sauƙaƙa siyan magani da kuma samun magani mai nagarta kamar yadda hukuma na magunguna ta tabbatar. Wannan saƙo ne ta musamman daga hukumar samar da magunguna da kayan asibitoci na faɗin jihar Yobe, wato Yobe State Drugs and Medical Consumable Management Agency, YODMA, a ƙarƙashin jagorancin babban sakatarensa Pharmacist Abdulaziz Garba Muhammad.